Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka sani, a kasuwar crypto kasuwa ce mai volatility da yawa da kuma opportunity masu ɗimbin yawa, wanda kowa akwai inda yake ƙoƙarin ya yi fafutuka ya samu inda zai fita da fitar shi. Akwai alkhairai masu tarin yawa, amma kuma za ka ga mutane suna ta complain cewa mutum ya yi shekara da shekaru ko yana so ya koyi trading amma ya kasa samun abin da yake nema. Wani yana fama da neman airdrop ne, sai dai ya yi ta fama, ya yi ta fama, ƙarshe ka ga baya samun abin da yake tunanin zai samu. Wani kuma za ka ga yana ta cewa yana ta neman aiki, yana ta neman aiki da sauransu. Kuma sai ka ga wani in ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu alkhairai masu mugun yawa fiye da yadda mutane suke tunani. To sai ka tsaya ka tambayi kanka, menene bambancin tsakanin wanda za ka ga ya shekara da shekaru amma me yana ta ƙoƙarin ya koyi trading, trading ɗin baya yiwuwa. Yana ƙoƙarin ya zama airdrop hunter amma baya samun airdrop ɗin yadda ya kamata, ko kuma yana neman aiki amma ‘yan bayan bayansa ma in suka zo sai su samu aiki su bar shi. Wani kuma za ka ga yana ta ƙoƙarin a'a, ya zai samu arbitrage opportunities, ya ne ya ne, amma gabaki ɗaya abubuwan sun kasa haɗuwa. To menene matsalar? So abin da ya bambanta wanda za ka ga ya samu alkhairai da yawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da kuma wanda za ka ga yana ta fama, yana ta fama, yana ta fama amma abubuwan sun ƙi haɗuwa, wallahi ba wani abu ba ne, shine samun ingantattun bayanai da mutum zai yi amfani da su, shine kawai bambanci. Duk wanda Allah ya taimake shi ya samu bayanai ingantattu, to shine za ka ga cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci idan dai har ya yi amfani da waɗannan bayanan, sai ka ga ya tara alkhairai masu yawa fiye da yadda mutum yake tunani. Amma in aka ce mutum baya iya samun bayanai ingantattu masu kyau da za su ɗora shi akan hanyar ayyukan alkhairan da zai yi domin ya samu alkhairai masu yawa, to sai ka ga kawai yana ta bulayi, yana ta bankaura. To accessing irin waɗannan bayanan, kasancewar space ne da kowa zai zo ya faɗi albarkacin bakin shi, wannan ya ce abu kaza, wannan ya ce abu kaza, wannan abu ya ce abu kaza. Dole mutum yana buƙatar kafa ingantacciya inda zai zo ya dinga samun waɗannan bayanan masu muhimmanci wanda babu hayaniya da ɗirkaniya da bankaura a ciki. Ainihin tato bayanai ingantattu ake yi. Idan airdrop ne, ba wai airdrop irin wanda ake biyan influencers, mutum ya zo ya yi ta surutu na ƙarya da gaskiya a kansa, ya yi ta hyping, ya yi ta hyping. Wani kuma za ka ga project ne kawai za su zo su biya influencer wani kuɗi, sai ya zo ya dinga haɗa ƙarya da gaskiya da sauransu. To duka irin waɗannan suna haɗuwa ne su yi confusing mutum. Amma ina yi mana albishir da cewa akwai platform na cryptorank.io wanda muke da yaƙinin cewa a wannan wurin idan mutum ya tsaya ya riƙe shi da gaske kuma ya yi amfani da bayanan da suke wurin, insha Allahu zai tara alkhairai masu yawa. So insha Allah a series na jeren giyar bidiyoyin da zan saki, insha Allahu zan yi mana bayani tun daga kan menene CryptoRank da yadda mutum zai yi amfani da shi da kuma inda zai je ya nemo bayanai mabambanta tun daga kan airdrop, arbitrage, harkar trading, analysis kamar fundamental analysis da technical analysis da sauransu. Insha Allahu ina fata ku ci gaba da bibiyan waɗannan series na videos ɗin domin insha Allahu samun duka waɗannan bayanan da nake so in yi. Idan a mutum muka yi bidiyo ya ga akwai abin da bai fahimta ba, zai iya zuwa ƙasan wannan bidiyo ɗin sai ya saka a tambayarsa a ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin domin insha Allahu mu zo mu yi mishi bayani yadda wannan abubuwan suke kasancewa insha Allahu ta'ala. Muna godiya sosai da sosai. Kamar yadda kuka sani, sunana Sabiu Muhammad Ɗanfullo. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba wanda zai kasance bidiyo na farko da za mu yi bayanin menene CryptoRank insha Allahu ta'ala. Na godiya. Assalamu alaikum.